Yanzu sauran lokacin da muke da shi, za mu tashi ne daga babin sallah, mu koma kan wani babi da da yawa daga cikin mutane, musamman matasa, suke ta yin tambaya a kai a ɗaiɗaikunsu. To ina so in hutar da kaina, sannan in hutar da waɗansu ma waɗanda ake tambayar su a kai dangane da wato abin da zamani ya zo da shi na cryptocurrency da kuma mining. Waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne da zamani ya zo da su wanda da yawa daga cikin mutane, musamman matasa, suna da alaƙa da shi, kuma kullum suna tambaya akan hukuncin wannan da wannan, kuma kullum sabbin abubuwa suke fitowa a cikin babin mining da kuma abin da ya shafi harkar cryptocurrency da kuma forex trading. To wannan dalilin yasa na ce za mu ware sauran wannan lokacin sai zama iya tambayoyin da za a yi akan wannan ne. Da kuma na ware waɗansu daga cikin matasan da suke da alaƙa da wannan harkar a yanzu, sai su yi tambayar a fili. Ni ban san shi ba, kuma ba harkata ba ce, amma ni nawa shine in ji bayani a kai, in fahimta, sai in faɗi menene abin da na fahimta akan hukuncin Allah a kai gwargwadon abin da na ji. Haka waɗannan bayin Allah yanzu su za su yi tambaya da kansu, a madadin a ci gaba da yawan kira na ana tambaya, ko ana kiran waɗansu a tambaya, ko wani a kira shi, shi bai ma san menene harkar ba gaba ɗaya, ya bada hukunci ko daidai ko ba daidai ba. Shi yasa yanzu zan ba waɗannan bayin Allah dama sai su zo su yi tambaya, ni ma in yi musu tambayoyi. Idan abin ya fito ya bayyana gare ni, sai in faɗi hukuncin abin da na sani, sai su su amfana, sauran waɗanda za su ji su ma su amfana. Ina fata mun shirya ko? Yanzu za mu fara. Yanzu duk wanda za mu tambaye shi zai zo ya zauna a nan ne inda ake jan baki, sai zo ya ja baki da kansa, ya faɗi menene abin da yake tambaya, ni ma in tambaye shi. In na gama fahimtar abun, sai in faɗi menene hukuncin da na sani akan menene hukuncin Allah akai. Ina fata an fahimta. To yanzu za mu fara da wani? Za mu fara mining za mu fara ko za mu fara da crypto? Fara da mining? To shi kenan. Waye zai fara? Bismillah. Idan wannan ya gama tambayoyinsa, idan akwai wani da yake da wata tambayar akan mining wanda shi bai yi ba, to shi kuma sai ya zo, shi ma sai ya zauna sai ya yi. Amma abin da zan yi shine gwargwadon abin da na fahimta daga bayaninka shine gwargwadon amsar da zan bayar. Idan an samu kuskure daga bayaninka, to zai sa a samu kuskure a amsata. Idan kuma bayaninka ya yi daidai, to ni ma bayanina zai yi daidai bisa bayaninka. Ko da za a samu kuskure, sai zama ni ne ƙarancin sani na akan abu. Amma dai in Allah ya so yadda, sai abin da na sani zan faɗa. Don haka muna fata Allah ya datar da mu. Yanzu abin da zan baka shine ka yi tambaya, karɓi mic. Yawwa. So yanzu a wannan cikin kwanakin nan na ji akwai guda ɗaya da ta fashe, ita ce Notcoin ko? Matasa da yawa sun ci arziki. Sauran wanda aka yi ta jira su fashen, bit ai Pi da wane ne, har yanzu ba su fashe ba. Da TapSwap duk ana ta jira, an ce sai zuwa September kafin su fashe. Ko ƙarshen wannan watan ne ma? To, Allah gafarta malam, mecece tambayar ka akan wannan? Alaikum salam.
Malam, menene hukuncin yin mining a musulunci?
To, menene mining?
Mining ne wani abu ne. Zan faɗe shi da harshen Turanci sai mu fassara daidai gwargwadon sani. So, shi mining is conducted by miners using hardware and software to generate a number that is equal to or less than a number set by the blockchain, set by the community. Abin da nake nufi shi mining, duk da muna digital era, ana amfani da menene, electronic system. So akwai hardware mun sani, inda shi hardware, wayoyin da ake amfani da shi na mining su ne hardware. Software kuma application ɗin da aka sa musu wanda za a yi aiki da shi. Shi mining na malam. So shi mining, kamar misali akwai za a yi project. So Notcoin, kamar mu ɗauka misali wanda ta fashe kwanan nan. So mu community ne nan, ni ne founder.
Ni ne na kirkiro yadda za a yi. Sunan da ya sa mata na wani kowa ya su ta yi. So abin da nake generated by a set of number, akwai set of number da nake son achieve. Ina so mu samu menene 100 million miners, 100 million miners kafin da mu yi aiki, amma ya samu adadin mutane da za su yi aiki. Adadin mutane da za mu yi aiki miliyan 100. Za mu yi amfani menene da wani mu nan kuma ne dan sa kuma akwai aiki. Shi wannan lambobin da dan sa, duk aikin da kai shi ne zan biya ka. Da a biya ka ne a incentive, proof of work. Ka yi aiki za a biya ka. Da ka yi aiki ne za a biya ka. So shi na point ɗin nan, to mun ce sai mun samu adadin mutane miliyan 100. Mu mutanen mu za mu zauna mu sa mata kuɗi, amma kowa za a gaya masa cewa abin da dai za a samu. Misali, akwai mineral resources da muke da su, akwai some element da ake amfani da su, akwai silver, akwai gold, so akwai platinum. So wannan kun duba trade na stock exchange da ake da shi na kasa, trade market da su, za ku ga wannan akwai kuɗin sa, silver ga kuɗin sa kaza, gold ga kuɗin sa kaza, platinum ga kuɗin sa kaza da sauransu. To lambobi ne na haɗa su a muka yi sai daga 1 zuwa miliyan 5. Duk wanda ya samu wannan lambar daga 1 zuwa 5, da a ba shi wannan mai silver. Kuna jina?
Na gane.
So daga miliyan 5 kuma zuwa miliyan 10, duk wanda ya samu za a ba shi menene? Gold. Ina ganin daga silver sai gold ne ba?
Haka ne, haka.
Yawa, za a ba shi gold. So daga miliyan 10 zuwa miliyan 50, shi ne wanda in ya ci wannan namba za a ba shi diamond. So daga diamond akwai wani wanda ake gaya masa shi ma sai platinum. Yawa, shi daga miliyan 50 zuwa miliyan 100. So ka ga mun samu target ɗin da muke so, ko ba haka bane? So shi ne. To wannan a cikin kafin ka samu akwai features, akwai hanyoyi da za ka samu wannan abu. Za ka yi aiki ne, za a biya kuma based on abu da ilimi.
To na fahimta. Eh. So yanzu dai a taƙaice don mu takaita. A cikin bayaninsa ya ce mining shine a samu wani da zai kirkiro wani project na musamman wanda zai ɗora shi akan wani adadi na target ɗin da yake neman subscribers su shiga ciki. Misali ya ce miliyan 100, sannan in ya sa su kuma za su tara masa. Don haka su kuma a cikin tarawan sai su sanya farashin aikinsu na wannan mining ɗin. Don haka kamar suna ƙoƙarin yi masa hidima ne don su tara, shi kuma ya biya su. Wannan shine. To in shine mining, ya halatta. Dalilin da yasa ya halatta shine a tsarin musulunci, wato harka ta ijara shine ka sa wani ya yi maka aiki, kai kuma ka biya shi. Wannan shine ake ce mene? Al'ijara. Amma ana yin sa ne akan gwargwadon abin da kuka yi yarjejeniya: shi zai yi aiki kaza, kai kuma za ka biya shi kaza. Wannan abun, abin da kai ka ji cewa ka yarda shi a yi maka ka biya, matukar abun ya halatta, kai abun yana da kima a wurinka, ko da kai wanda za ka yi aikin kai baka ga value nsa ba. Yanzu wannan ya ce lambobi ne, kai in aka barka da lambobin ba abin da za su maka, amma shi ya ce yana son su. To tun da harka ce ta almal, almal kuma shine kullu shay'in lahu qima, duk abin da yake da kima, yake da daraja, duk abin da yake da value a wurin mai shi. Yanzu in ka ɗauko kuɗin wata ƙasa ka zo ka kawo nan ƙasan, in ba ƙasar ta yi recognizing ɗinsa ba, a wurin su banza ne. In ka ɗauko kuɗin mutanen da ka kawo shi a yanzu, ba za a yi amfani da shi ba, amma a wurin mutanen da yana da value, shi ya zama mal. Don haka mal shine abin da mai shi ya ga cewa yana da kima. Don haka tun da ka masa aiki ne na kuɗi, shi kuma a wurinsa ya ji wannan abun yana da kima, sannan kuka yi yarjejeniya, kuma wannan abun abu ne na halal, ya halatta. Don haka a fahimta ta, mining ya halatta. Masu mining, ku ci gaba da mining. Mun gama da wannan. Akwai wani abu?
Eh, to akwai wani abu da kafin ka tara kuɗi.
A karka damu da ƙarin bayani tunda mun gama da hukunci. Ai muna da tambayoyi da yawa. Wani kuma fa?
Ya ka mun tambaya?
Eh.
Eh, tambaya.
To.
Ne tambayar ka. Me bambancin mining da farming?
Eh, karka shiga in baka san shi ba, ka bar shi. Ka bar shi, ka bar shi in baka san shi ba, yawwa. Na fi son sai wanda don kar wani haka bane. Yawwa, karka damu, Allah ya saka da alheri. To, sai waye kuma? Eh, ba in suka gama shi kuma sauran wanda suka fi su kwarewan sai su zo. Eh, bismillah. Alaikum salam. Kai naka akan mining ne ko akan crypto? Akan staking. To, me kake tambaya?
Menene hukuncin staking ba?
Ya ce menene hukuncin staking? Ni kuma zan tambaye ka menene staking?
Ana staking abu ne da sabbin project suke yi.
Na'am.
For example, akwai, for example, Solana ce, sabon chain ne bai daɗe ba, so akwai sababbin projects da suke building wannan Solana chain. So za su ce idan kai staking Solana kaza, za a yi, maybe example, za a yi launching Bitcoin. Za su ce for stakers na Solana, saboda su ne community ɗin Solana, su suke supporting community ɗin. Idan ba su holding coin ɗin, community ɗin ba zai ce yankin da ke ba. So za su ba su percentage, za su ba su particular amount for percentage ɗin da kai riƙe na Solana. So za ka musu staking Solana for some month.
Ai baka faɗi staking ɗin ba da ke ce zaka musu. Shi staking ɗin me shi?
Shi ne kamar za ka musu borrowing, za ka sa Solana a platform ɗin su kamar lending. Yawa, za ka ajiye Solana a platform ɗin su for some particular amount.
In ka kira shi lending zai zama wani abu ba. Lending ne ka tabbatar wannan kalmar? Don lending a turanci bashi ne.
Eh, to, eh, kamar bashi ne, saboda idan ka sa 3 months ba za ka cire ba sai 3 months ba shi. To an ce ba da su. Amma kai za ka Depositing ba.
Depositing kenan? To, karka ce lending, depositing kenan. To, mu je, aha.
Idan kai depositing, za su baka amount of shi sabon coin proportional da wanda da su Shi ne to tambaya na, shi wannan coin ɗin aka baka halal ne ka ci, kuma kai withdrawing ɗin duka za ka yi, ba wani problem?
Eh, kai bayanin da yayi haka ne staking ko akwai ƙarin bayani? In akwai wanda zai yi ƙarin bayani abun ya ƙara fitowa fili sai ya zo. To, ga wani zai ƙara bayani. Allah ya saka ma da alheri. Matso idan yawa idan sauri ko? Bismillah, a taƙaice menene staking? Alaikum salam. Na.
Staking gaskiya daga ce ko kwanta da shi a wani tare za a iya cewa a jiya.
Ajiya.
Da ce.
Ah,
Staking da rana. Akwai wanda a platform da ke mining. Bayan kai mining za su yi launching wasu amount, shi wanda shi ne staking. Sai su baka ka cire wani amount. Zuwa lokacin wannan amount da suka yi launching ya tashi. Wannan da sa ne ba tare da yardar ka ba.
Ok, za su riƙe maka, za su yi withholding a wani unit ɗinka na coins ɗin.
Yawa, ko dan su cimma wani burin su kai. Na ganin cewa coin ɗin ta tashi ko wani abu mai
Eh, me yasa za su yi haka?
Saboda achievement ɗin su don coin ɗin ta tashi. Because in coin ɗin an ba ka duka ka iya sayarwa.
Oho, na gane.
Yawa, sai da dan gaba.
Wannan sharaɗin Na gane.
Sannan kuma kada idan da ci kala ne. Sannan kuma akwai staking da za ka yi wanda da yardan ka za ka yi.
Wancan staking ɗin kai su za su yi, ba kai za ka yi ba kenan. Su za su ajiye.
Za su ajiye ba da ka ba.
Eh, so kaman withholding ɗin wani unit ne na coins ɗinka saboda kar ka yi exhausting ɗinsa ya ƙare.
Kuma da yardan ka yi, tsakanin ka za ka je ka sa.
Na ji.
Kuma ko za ka biya ne. Like, da a ce bayan kwana 7 za a ka like 0.5% da.
Me za su yi da shi in ka ba su?
Bayan shekara da na su.
Ina tambayar ka, in ka yi depositing a wurin su kai staking, Me za su yi da shi su?
To, misali da ka ajiye kuɗi a banki, su suna amfani da wannan kuɗin wajen yin investment.
Shi ma irin tsarin ajiyan banki ne?
Irin tsarin banki.
Idan ka ba su, suna tabawa ne?
Ba ka yi sun taɓa ba, amma kuma amount yana kan wannan blockchain.
Shine to, amma kuma ai na banki in ka kai kuɗi ana tabawa.
Eh, shi da Shi wannan za ga taɓa, amma kuma wancan ba, like banki.
Wannan ana tabawa? Bari in tambaye ka, ina zuwa. In ka ajiye kuɗi a banki ko savings account ko current account ko kuma ko fixed deposit, ai kuɗin za ka ba su, za su yi amfani da shi ne. Su ma waɗannan in ka ba su, za su yi amfani da shi ko za a bar shi ne a cikin blockchain ɗin, ba za a taɓa ba?
Wannan ba za ka taɓa ba, amma an yi locking.
Na gane dai.
Da za su cire a kuɗin su da suka ajiye na su sa, sai su cire su ba ka wani waje, amma ba za su bari ka cire.
So amfanin kuɗin a nan, kai me amfanin sanyawanka? Ka sa ne a matsayin ka ba su bashi kamar yadda ake depositing a banki, ina zuwa, don su su ɗiba su yi amfani da shi, daga baya su mayar maka in ka zo nema, kuma ka yi investment ne, ka sa jari ne, kai ma ka sa naka su yi ta harka, daga baya ka samu riba.
Yawa, ka sa ne ka bari daga ta da ba su samu riba. Gaskiya da
Karka faɗi kalmar interest, ka bar ni tukuna, ka biya hankali, ka nutsu, ku saurara mana. Akwai bambanci tsakanin idan ka je kamfani sai ka sayi share, kana ji? In ka sayi share ka bayar, ai ba za ka zo gobe ka zo ka ce a baka kayan ka ba, za a ci gaba da hulɗa ne da shi. Wannan investment ne. In kuma ka ɗauki kuɗin ka ka kai banki, wannan ka ba su bashi ne, saboda kana kaiwa za ga an ɗauka an ba wani kuma sun ci gaba da harkar su, sai ran da ka zo nema a baka. Ina so ka gaya mun, yana daidai da kamanni da yanda ake sayan share a banki ne, ta yanda kuɗinka ka sa ne akan ka sa jari, ko kuma yana kama da yanda a kamfani kenan, ko kuma irin yanda ake sa kuɗi a banki ne, ka ba su ne su yi amfani da shi don su tattara kuɗaɗen mutane wanda duk suka yi staking, sai su samu su ƙara ƙiba, ran da kuka zo karɓa su baku? Wanne ne da yayi kama da na kamfani ka sayi share ko ya a matsayin investment, ko kuma yayi kama da na banki akan kayi deposit?
Gaskiya bi kama da kayan kama da na banki kan.
To ku tsaya ku ci. Har yanzu wannan bayanin bai gama fitowa ba. Idan ya yi kama da na kamfani ne, ka yi investing kuɗi ne ta yanda ba ka ba su bashi ba ne, ka sa kuɗinka ne ta yanda ba kuɗinka za su ɗauka su yi amfani da shi kamar yadda kake ba da bashi ba. Kuna fahimta ta? Ka sa ne akan ko dai ka sa a matsayin kai ma ka sa jari a kasuwar da suke yi, amma kamar yadda ake sayan share, to wannan ya halatta. In shine staking, ya halatta. Amma in yayi kama da na banki yadda ake depositing kuɗi, shi yasa ake ce muku in ka sa kuɗi savings account, duk kuɗin da ake ƙara maka interest nan haramun ne, saboda kuɗin da ka ba wa banki bashi ka ba su, ba ajiya ka kai ba. Don wanda ya kai ajiya ba a taɓa kuɗinsa, amma wanda ka bashi ya karɓa, a gaban ka za a karɓa a ƙirga kuma a ba wani, wannan bashi ka ba su ai, ko da ba a kira shi da suna bashi ba, amma a shari'ance wannan bashi ne. Don haka shi yasa in ka ba da bashi kuma aka zo aka baka da interest, haramun ne ai in aka zo mayar maka. Don haka su ma idan dai staking a matsayin yadda ake depositing kuɗi a banki ne, to haramun ne staking, riban da ake ci. Amma idan ya yi kama da yadda ake investment a kamfani, ko kuma a matsayin security ne na wato participation da subscription ɗinka a cikin wannan, sai ka ba da kuɗinka, sai aka ce kai ma yanzu you are part and parcel of the business, amma dole ka sa kuɗi kaza ko unit kaza na coins, sai ka sa, sai ya zama security a madadin membership ɗinka, sai ana juya abun daga baya a baka riba, wannan shi ya halatta. Wanne ne a ciki guda biyu? Ko wani daban zai amsa kafin mu yanke hukuncin cewa staking ya halatta ko bai halatta ba? Haka yanzu aiki ya rage naku. Idan kuka tabbatar Idan kuka tabbatar da cewa staking kamar yadda ake ajiyar banki ne, to abin da ake kara maka interest ne, haramun ne. Idan kuma kun yarda da cewa kamar yadda ake sayan share ne a kamfanin shine staking, duk abin da za ku tsaya ku fahimci ya yake. Shi yasa na ce muku kuna ba wa malamai abun wato a dunkule, ba su gama fahimta ba kafin malami ya baka amsa. In yayi kama da yadda ake sayan share a kamfani, kuna fahimta, to investment ne wannan, ya halatta, ta yadda idan aka faɗi za ka faɗi. In ka kai kuɗi a banki, kana faɗuwa ne? Ai banki tana faɗuwa, amma ai dai ita ta faɗi, kai ba za ka faɗi ba. Kullum dole ka zo karɓi kuɗinka da ka bayar, wannan bashi ne. Amma in ka sa jari a kamfani, in ya faɗi, kai ma ka faɗi ai. Haka ne? To ana faɗuwa a staking ko ba a faɗuwa? Ana faɗuwa a staking? Ok, idan coin ɗin ta faɗi, kai ma za ka faɗi. Amma in coin ya bai faɗi ba, eh, ka faɗi. Amma in coin yana nan da ƙarfinsa, eh? Eh, amount ɗin da ka ajiye baya rabuwa, amma ana taɓa amount ɗinka? Ba a shiga cikin wallet ɗinka a taɓa maka? To inda haka ne, ba na banki ba ne. Haka wannan ya fi kama da halacci. Inda haka ne, ya fi kama da tsarin shareholding. Mutum ya sayi share, ai ba za a taɓa share, ba za a taɓa ba, amma kuɗin da ya bayar wannan zai yi amfani a yi hulɗa da shi. Sannan aka faɗi, shi ma ya faɗi. In aka ci riba, shi ma ya ci riba. Wannan ribar yana fluctuating, ya yi sama ya ƙasa, ko fix ne? Yana iya sama ya ƙasa. To wannan ya halatta insha Allah. To sai me? Bismillah. Mun gama da staking ko? To. Alaikum salam. Na. Okay. Eh, wani ya yi tambaya akan me bambancin mining da farming. To wani ya ce zai faɗa menene?
Mining, yi bayani da abubuwan da yake tara shi kafin a create da abubuwan da wanda ya dinga yi wajen na abubuwa da su nan ba da ana mutum ya fara su da ya da
Hmm.
Crypto is all about gathering community. Wanda haka take suna tara mutane da yawa, amma ta magana ba ta magana suna suke so wannan magana da yake a wasu da yake su ji su sun fasa haka suna da kuɗi da yawa, suna so shiga harkar, amma suke ba wasu da ana haifar da ba su samu su kai kuɗi a ciki suke ba wa ainihin sai developers ɗin token ɗin. Kamar yadda wancan ya faɗa, shi ne mining wani abu da ake yi ka gama amma ka ga wannan da bai ba aka yi token, sai a zo a converting ɗin ba a kuɗin tara wannan token, sai a baka shi kuma kai kamar yadda aka yi a Litecoin, that's mining kenan. Shi kuma farming, kamar yadda na gaya wa ɗazu, ce ba ya mining da wannan crypto da ba. Farming ɗin nan yawanci ainihin crypto da suke kuma ne masu mining ba. A gane kuwa, so farming wani abu ne wanda shi ma ana kiran shi retroactive airdrop. Abun kala kala ne, da wanda aka yi a baka kyauta, akwai retroactive, akwai incentivized, akwai shi wannan mining da ake yi. So farming yana tare da retroactive. To da ake yi ma ana kashe su ne. Shi sa mutane ba san shi ba. So ba sani da wanda aka yi kwanaki da wasu nasu ne wanda aka yi da ARB, tun da ya san Arbitrum suna yin kuɗi a wasu su sun kwashe, an samu kuɗi sosai fiye da wannan Dogecoin, amma ba ma da labari ba, saboda ainihin crypto da suke yin abu. Shi wannan farming ɗin, idan aka yi creating da developers suka creating da wani suka get mai kawai za su da wasu dApps. DApps ɗin nan application ne a cikin applications, start dApps. DApps ɗin da kamar wasu na'urori ne wanda a dinga amfani da su bayan an creating token za su dinga amfani. To kuma za ku dinga saka kuna musu testing ɗin wa'annan dApps ɗin. Za ku dinga musu testing, amma kuma ana charging gas fee ake kira abu.
Ana charging ku ko ana rewarding?
Ana charging ku ne, ba wani ba ne. Charging ku ake yi.
Wani charge da ake kuma a lokacin da kuma kana da ne ma wani point, kana da ko ka generating point, ko ka generating volume, ko ka wani abu da za a yi ta baka kyauta lokacin da kake guda ana charge da ana baka point, wannan shi ma kamar bayan da nake.
So shi ma harka ce dai da cewa ana so a yi generating adadi mai yawa na waɗanda za su yi ta yi, suna ta yi, su kuma waɗanda suke ma waɗancan hidima daga baya za su amfana, waɗannan su kuma ɗan amfanan su daga reward ɗin da suke. Wannan ma ya halatta in Allah ya so. To mu je sai wanne?
Tambaya na yadda hukuncin da sun bai da ake
Menene kace?
So
Menene future trading?
Wani al'amari ne wanda ake yi shi a cikin exchanges, wasu Binance da OKX da Coin bayan sauransu. Abin da yake faruwa shi ne shi wannan exchange ɗin, kasuwannin su suke ba da damar yin wannan trading ɗin. Trading ɗin shi ne za a samu mutane guda 10, sai kowa ya saka miliyan 10. Mutane biyar sai suka ce BTC tana dala 60,000, daga nan zuwa gobe za ta ba dala 61. Mutane biyar da suka ce BTC tana dala 60,000, daga nan zuwa gobe za ta dawo ƙasa, za ta dawo dala 59. Sai a yi suka wannan BTC. Idan gobe ta yi BTC ta dawo dala 61, nan yadda suka ce BTC za ta dawo 59, suke ya riga ya ca an yi su kenan. Idan wani san mutane ya ba ku, idan kuma idan wanda suke ce ya ta dawo dala 60, su ne dala 60, wanda suka ce za ta dawo 59,
Wani tsufa?
Kuɗin ya mutu, wai su ne za su ba su kuɗi da kuma exchange za su service provider kenan, sai su caji magana da suke yi kuma magana
Wai kun ji abin da ya ce future mene? Future trade, future mene? Future trading shine a samu wasu adadi na mutane su zauna sai su sa kuɗinsu. Amma in suka sa kuɗin nan, sai a yi predicting cewa shin nawa ne kuɗin nan zai kama a nan gaba, shin zai hau ko zai faɗi? Waɗansu ɓangare su ce zai hau ya kai kaza, waɗansu ɓangare su ce zai faɗi. Idan waɗanda suka ce ya hau ya zo ya hau ɗin, shikenan sun ci riba. Idan kuma ya faɗi, to su sun yi asara. Haka ne? To inda haka ne, wannan caca ne, haramun ne. Duk abin da aka gina shi akan prediction da uncertainty, akan gobe ta yiwu yayi kaza, idan ta yi ka ci, idan ta faɗi ka faɗi, wannan haramun ne yayi. Baka in dai wannan shine future trade, to future trading ya haramta. Ka fahimta? To shikenan. Akwai wani? Eh, ba damuwa, kowa ma zai yi magana. Kai kana da wani sabon abu? Eh. Na. Alaikum salam.
Na gama wahala na kan sai aka zo aka ce aka ɗauki kuɗin wa sallame ni. Malam, me hukuncin wannan bayan?
Kamar yaya mai ba a sallame ka ba?
Yau bayan na gama yin bayan suke aka bai ta kullum ina da bayan ne. Kamar yadda aka yi bayani da aka ba da hukunci kan cewa ya halatta. Kuma na gama wahala. An yi agreement akan cewa za a biya ni, kuma ba a biya ni ba. Shi hukuncin.
A wannan bai halatta ba, tun da dai muka ɗora shi akan babin ijara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga ɗaya daga cikin mutanen da za su yi husuma da shi a ranar kiyama. Rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yutihi ajra. Duk wanda ya ɗauki ma'aikaci ya masa, shi ya gama nasa aikin, ya gama mining ya tara, shi kuma ya sallame, sai bai sallame shi ba. Amma almuslimuna ala shurutihim. Harkar mining duka ana ginawa ne akan wani abu. Wannan project din idan ta fashe, haka idan ta fashe ne za su, in ba ta fashe ba fa, in aka yi da sharaɗin cewa sai ta fashe kafin a biya ka, ka yarda, to sai ka jira ta fashe. Idan ba ta fashe ba ta rushe, kai ma ka rushe, ka yarda da haka, almuslimuna ala shurutihim. Yanzu saura an ce ga oga kwata-kwata. To bismillah, zo ka hau nan. Alaikum salam. Zauna, sai ka ɗan yi mana bayani akan kai waye tuku.
Yawwa. Bismillah, bismillah. Rike mic da za mu karu da kai. Yawwa, kai wane ne?
Suna Abdulhadi Isa Ibrahim.
Abdulhadi Isa Ibrahim. Menene stake ɗinka a harkar da muke magana a kai?
Ni ma dai mai bincike ne akan blockchain.
Na'am.
Cryptocurrency.
Masha Allah.
Na yi digiri a ɗaya Zaria, na karanta law.
Masha Allah.
Na yi computer science na dawo polytechnic.
Masha Allah. To. Me za a karar da mu a cikin abubuwan da ake tattaunawa?
Na ji ana tambayar da mining.
Na'am.
Kuma shi mining kashi ne a blockchain ko crypto industry.
Na'am.
Ya kasu kashi biyu. Akwai solo mining, sannan kuma akwai cloud mining. Wannan da ake a kan waya sunansa ba mining ba ne, suna ne aka ba shi na mining. Sunansa cloud mining. It's a form of advertisement ko kuma method of strategy na kasuwanci, strategy. Amma shi solo mining shine wanda ake yin sa akan abin da suke cewa POW, proof of work consensus mechanism. It's a mathematical algorithm na blockchain. Shi wannan shine ake verifying blockchain transaction da suke kan Bitcoin blockchain da dukkan blockchain da suke kan consensus mechanism na POW. Shi consensus mechanism hanya ce da blockchain yake verifying transaction. Idan mu nan duka masallacin nan za mu sending Bitcoin ko mu tura ko a turo mana, to akwai wanda kwamfutocin su suke verifying shin wannan is it true, shin wannan transaction Genuine ne, ya dace da abin da suke ce ma Genesis block.
Genuine ne?
Idan ya dace, to mathematics daidai ne tun daga Genesis block har zuwa wannan block, sai su yi approve. To wannan aikin da suke yi da kwamfutoci su da wutar lantarki, sai ake biyan su some amount of Bitcoin or some amount of token akan dukkan ecosystem da yake wannan abu.
transaction da aka yi Very good.
To wannan shi ne asalin mining da suke ce ma solo mining. Ana yin su da wasu na'urori ne da ake kiransu ASIC, wanda wani kamfani sunansa Antminer S31 yake kera kwamfutocin. Kowane guda ɗaya a yanzu a naira ya kai naira miliyan 60. In kana so kai mining block ɗaya na Bitcoin, sai ka tara irin waɗannan machine ɗin kamar guda goma. Kowane ɗaya kai naira miliyan 60. Kuma yana consuming electricity, yana samar da global warming, shi yasa gwamnatoci suke faɗa da shi. So wannan shine asalin real mining a blockchain industry. While shi kuma cloud mining, kamfani ne za su so su yi coin, amma suna so a ji sunansu, suna so a san da su, suna so su tara jama'a, saboda suna son wannan labarin token ɗin da za su iya kai zuwa ga investors around the globe. In sun ce za su biya kuɗi don a tallata su a jaridu, ba lallai manufansu ta kai inda suke so.
Kuma zai iya yi tsadan da zai fi ƙarfin ba za su samu abin nan ba. Sai su bi ta hanyar subscribers.
Don haka sai in ce to ni na ƙirƙiri coin, za a yi mining, amma kai joining da link ɗina, kai joining za a baka point guda kaza. Asalin shi mining na waya ba mining ake ba, numbers ake tara. Daga baya ne sai su je su ce to mutum 500,000 misali sun tara coin, to za mu zo mu yi converting coin ɗin into real token. Sai a zo a ce to wannan ni na yi invite mutum 10, ma'ana na sa mutum 10 sun san da zaman wannan kamfani. Dan haka sai su in an zo za a yi launching, sai a ce to sai a duba abin da nake da shi, sai a turo mun a wallet ɗina, sai a turo mun a wallet ɗina. Wannan shine abin da ake nufi da cloud mining wanda ake a kan waya, don wayoyi ba su da a computational power da za su iya yin wancan
Irin wancan na gane.
Wannan Na solo mining, wannan shine a taƙaice.
Na solo mining. Very good. To akwai wani abin da kake gani yanzu is at stake da kai ma za ka yi tambaya a kai, ko wanda waɗansu za su iya karuwa a kai, ko duk wannan tambayoyin da waɗannan suka yi mun gama warware da harkar abin da ya shafi mining duka biyun da kuma maganar abin da ya shafi cryptocurrency?
Akwai.
Wanne ne?
Misali, na shigo da na zo a makare da malam ya kira ni, ban samu dama muna karatu. To akwai abubuwan da na ji ana magana a kai, form of trading, different form of trading. Akwai trading da suke sun halatta, wanda su ne haramta. Misali irin su leverage trading, margin trading, future trading,
Wannan mu a fahimtar mu haramun.
Very good.
A crypto. Akwai abin da ake ce ma ICO, IDO, initial coin offering, initial fund offering, IEO. Wayannan duk muna fahimtar haramun ne musulmai ya shiga cikin ba state in ba spot trading ko arbitrage ba.
Very good.
Wannan shi ne.
Ya yi kyau. Wannan magana taka ta ƙara bayani. A dama an yi tambaya ɗazu akan wannan, kuma shi ma mun ba da amsa akan cewa bai halatta ba.
Na ji.
So alhamdulillah. Kaɗan yi bayani akan wanda ya halatta a cikin wannan harkar trading din.
Yau a cikin wannan harkar trading, abin da ya halatta mu a irin fahimtar mu shine spot trading. Spot trading shine yanzu zan sayi coin, yanzu za a bani. Yadan yadan yadan, yanzu zan saya, yanzu za a bani. Wannan muna fahimtar babu laifi. Zan saya coin, idan ya appreciated, ya ƙara daraja, in sayar da shi a lokacin da nake so.
To, okay. In dai haka ne, kai ka ɗauki harkar a matsayin asalin tsari ne na forex na musulunci, irin yadda ake al-mu'amalat mu'amalat ribawiyya.
Ya haka na ɗauka.
To, in dai haka ne, yanzu wallet ɗina zan iya sayan coin zan iya sayan coin a harkar forex, sai in ajiye, in yi storing, sai na ga yayi appreciating kafin in sayar.
Eh.
Shi wannan a fahimtar ka ai ba spot bane, shi ya halatta ko bai halatta ba?
Shi
Idan na saya yanzu, ba yanzu ran sayar ba, sai in yi lodging ɗinsa into my wallet until when I see that there is appreciation of the price, kafin daga baya ni kuma in fito da shi sai in sayar. Shi abin da yake haramta a babin riba shine transaction ni da kai. Amma in ni na riga na saya, I can withhold it, ni keeping. In na sayi dala, zan iya ajiyewa sai ranar da na ga dama. Amma ni da kai ne mu yi transaction, sai in ki baka nawa sai an jima, shine ya haramta.
Shi ne ya haramta.
To, idan misali mutum ya saya a cikin trading din, sai ya lodging, ya jira, sai ya ga yayi appreciating kafin ya sayar, akwai shi a cikin harkan cryptocurrency? A cikin harkan forex?
A forex.
Eh, a cikin wannan forex trading din akwai wannan?
Spot.
Eh?
Eh, akwai.
Yawa, akwai shi.
Akwai.
To, shi ya halatta ko bai halatta ba a fahimtar ka?
A fahimta ta.
Eh, to ai na ji ka ce wanda ya halatta shine ka saya yanzu, ka sayar yanzu.
Yana nufin yanzu za ka ba za a yi jinkiri wajen ba ka coin ɗin ka ba.
Very good.
Ka miƙa kuɗi yanzu.
Eh, wannan haka ne, yawa, haka ne. To amma akwai tsari, okay, wanne ne tsarin da zaka saya, sai ka zo ka ajiye, sai ka ci gaba da studying har sai ka ga abin yayi appreciating ka sayar? Me sunansa shi?
Shi ne spot holding.
Oh, holding.
Holding.
Shi ya halatta?
Ya halatta.
To shi kenan, wannan ma duka muna tare.
Shi kuma future shine mu muke ganin da
Shine wanda ni ma na yi bayani, wannan ai bai halatta ba. Wanda wancan shi ai uncertainty ne. Wancan ai caca ne a fili.
Caca.
Shi ai ba ma aiki kuka yi ba, kawai kun ajiye kuɗi ne ana jira a ga waye zai ci, waye zai faɗi. Wannan ai yana daidai da a ce za a yi derby da Manchester City da Manchester United, duk wanda ya ci kai ka ɗauka, wanda ya yi wane ne, wannan kuma ya faɗi, ba haka ba ne? A to, wannan kaga ai wannan haramun ne, wannan caca ce.
Sai Akwai wani abu, akwai abun da yake shine a staking, abun da ake ce ma staking.
Na'am. A mun gama bayani akan staking shi ma. Eh, amma abin da za mu so mu dan sani daga gare ka dama shine, saboda bani so mu koma baya tun da lokaci ya ƙare. Staking a fahimtar ka yana daidai da yadda ake depositing kuɗi a banki ne, ko yana daidai da yadda ake sayan shiya a kamfani? Ya fi kama da wanne?
Ya fi kama da wanda ake sayan shi a kamfani.
To, inda haka ne, ya halatta kenan?
Ya halatta.
To alhamdulillah, fahimtar mu ta zama ɗaya. Shikenan. Na'am.
Muna samun tambayoyi da yawa.
Na'am.
To, saboda in mutum ya kalli abu sai ga kaman irin fixed deposit ne a rinka baka overdraft, galibin mutane sukan ɗauka haka ne. Saboda za ka je ka yi staking coin ɗin ka ne ka kulle shi. Ba za ka fitar ba sai wani lokaci ana ba ka reward. Wannan sai mutane suke fahimtar Yau fixed deposit ne, da haka abin da ake baka haramun.
Da cewa fixed deposit ne.
While asalin abu yana faruwa ne akan abin da ake cewa POS, Proof of Stake Consensus Mechanism, wanda shi a tsarin akwai wani bayani ko yadda validators suke validating Da connector da kayan aiki.
Na ji.
While shi kuma proof of stake ba mining ake ba, ana tara coins ne.
Coin ɗin shi yake ba wa validator ya rinka validating. Yawan yawan coin ɗinka as validator shi zai baka power, computational power da za ka rinka validating transaction. To kai misali baka da kuɗin da za ka sayi token masu yawa, to sai ka zo ka buɗe pool. Akwai abin da suke ce ma PWL, ma'ana wani wallet, sai mutane su zo su dinga staking, su rinka tura coin ɗinsu. Idan suka tura, sun taimaka maka ka samu kuɗin da za ka je kai wancan aiki, kai validation. Abin da ka samu shine za a zo a rinka raba muku based on sharing formula. In ka faɗi, su ma za su samu rabo. In ka samu da yawa, su ma za su samu karuwa. Da haka shine abin da yake faruwa behind the scene ƙarƙashin POS consensus mechanism. While in mutum ya kalle shi aka zai kuma ajiye kuɗi ne kawai a yana karuwa ba tare da
Ya yi kyau gaskiya, na ji daɗin waɗannan bayanai naka. Abin da ya sa za a ƙara clarity akan batun cewa wannan abin bai kama da fixed deposit. Fixed deposit, dukkan kuɗin da ake bayarwa bisa fahimtar shari'a. Shari'a, in nace shari'a, ba ma shari'ar Musulunci ba, har a shari'ar common law, tsarin banki an ɗora su akan kuɗin da ka kai ka ba wa banki bashi ne. Shi yasa kana kai kuɗin ba ajiyewa ake ba, karɓa ake ta ci banki ya ci gaba da hidimominsa, ko ya ba wani, ko ya sa a wani business ɗinsa. Haka kaga ba ajiya ba ce. Shi yasa tun da bashi ka bayar, in ka zo karɓa kuma, to bai halatta a ƙara maka ko kobo ba. Ana ƙarawa, ka ba da bashi ke ya zama maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Ana fahimta? Amma wannan abin da ake faɗa, abin da yasa bai zama fixed deposit ba, idan ka sa a cikin wallet ɗinka ba a taɓawa. Kaga ba daidai bane da yanda shi kuɗinka in ka je ka sa ai ana tabawa. Haka ba harkan fixed deposit bane, ba kuɗinka ake tabawa ba. Shi wannan abin da na fahimta, ka sa ne kaman security ne don ya tabbatar da genuineness din membership ɗinka da kuma wato kasancewar kana cikin pool ɗin. Shi yasa dole kai ma ka sa kuɗi, kuma yawan adadin waɗanda suka yi subscribing shi zai sa adadin abin da suke nema ya tashi har su samu ko a rasa. Don haka kaga kamar shareholding ne. Don haka in dai haka ne, staking ya halatta. Wallahu alam. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya albarka. A'a, yanzu za mu karar da wannan. In kuna da wata tambaya, sai dai ta fito daga baya. Wannan bayani bayani ne da ya shiga cikin asalin karatu, kuma muna fata Allah ya amfanar da mu da waɗanda duk za su ji daga baya. Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.